Zamanin Sarki Ma'mun, wani Bayahude ya shigo gabansa, irin mutanen nan masu zalaƙar zance, masu fasahar magana. Ya tsaya gabansa, ya yi jawabi, ya yi jawabi, ya yi addressing ɗinsa, sai ya ji daɗin jawabin. Sai ce, kai, Bayahude ne kai ko? Ya ce, eh, ni Bayahude ne. Sai ce, ina ma da zaka musulunta, zaka mana amfani, zan maka kyauta mai yawa, zan baka babban matsali. Sai ce, kai, ni ka bar ni kawai da addini na. Sai tafi, bai sa shi dole ba, la ikraha fid din. Bayan shekara guda sai ga wannan mutum the same ya sake dawowa fada. Amma da ya zo jawabi yanzu sai bai irin na hankali na da ba, sai jawabi irin na shari'a, sai ji ga fiqihu, ga hadisai. Sai ce, a'a, hal aslamta, kai ne mutumin mu ai na bara ko? Ya ce ƙwarai. Sai ka musulunta ne? Ya ce na musulunta. Sai ce, ba ni labari mana, ni na ce na baka ofan musulunci ka musulunta in maka alheri, ka je kuma ka musulunta kyauta, me yasa baka dawo wuri na ba? Ya ce bari ka ji abin da ya faru. Ya ce gaskiya kawai na gani. Ya ce ni yanda ka ji ina da fasahan na, haka kuma nake da basira ta iya rubutu. Ya ce na zauna na ce bari in gwada addinan nan wanne ne na gaskiya. Ya ce addininmu na Yahudanci, sai na ɗauko littafin Attaura, sai na rubuta kwafi uku. Tsabar fasaha ta sai na shigar da waɗansu abubuwa, wasu abubuwan na rage, yanda mutum haka kawai ordinarily ba zai iya ganewa ba. Sai na je na rabar da kwafin, aka kai a sauma'an Yahudawa, aka ɗauka, aka ce kai, ga wani kwafi sabo ya zo, kowa ya runguma, ana ta kwafa, ana ta aiki da shi. Ya ce yanzu yana can. Ya ce sai na zo na ce, a ashe dama ba za a gane ba, ashe addinin ma mutum zai iya ƙirƙiro shi da kansa. Ya ce sai na je wajen Kiristoci, sai na ɗauki Bible, sai na rubuta kwafi uku masu kyau fiye da irin kwafin da yake hannun mutane, sai na yi ƙare-ƙare, na yi rage-rage, na yi 'yan canje-canje a ciki, na yi kwaskwarima, sai na kai coci, aka karɓa hannu biyu, aka rarraba. Ya ce ana ta amfani da shi, yana can yanzu ana ta. Ya ce sai na zo kan Alƙur'ani, sai na ɗauka, sai na kwafa kyakkyawan kwafi na Larabci. Ya ce sai na ɗan ciccire 'yan ƙananan ƙananan abubuwa a ciki, a wasu wuraren kuma na ƙara 'yan kaɗan kaɗan a ciki. Ai qul ud'u Allah aw ud'u Rahman, ko ka ce Allah ko ka ce Ar-Rahman, duk shine. Yace to wani wuri in an ce Allah sai in ce Ar-Rahman, in an ce Ar-Rahman sai in ce Allah. Misali, a cikin Qur'anin akwai inda hakan ne suke. Yace sai in yi haka, sai na yi, sai na kai. Yace ba ma masallaci na kai ba, sai na kai wa warraqin. Yace wanda suke ɗaukan takardu su sayar, sai na kai musu saboda ina so ya bazo a duniya. Yace wallahi ba malamai ba fa, masu sayar da littattafai saboda Alkur'ani. Yace sai suka ce Qur'ani ka kawo, to ka dan jira tukun, bari mu duba. Yace ana kawo, sai suka fara tasaffu a haka, suna duba, sai kai, nan kuskure ne, nan kara ne, nan kaza. Suka ajiye ce, sai suka masa watsi da shi, suka ce wannan ba za mu karɓa ba balle mu sayar. Ana kaiwa kasuwa ba abin da za a samu, mutane suna ɗaukawa za su gane cewa wannan ba Qur'anin gaskiya ba ne, tafi da kayanka. Yace wallahi a wurin na musulunta. Yace in ba addinin gaskiya ba, wanne ne Allah zai bashi tsaro haka? Ba malami ba, mutanen kasuwa ma su iya gane wanne ne gaskiya, wanne ne fake. Kuma har yanzu Alƙur'anin haka yake. Allah ya ba Alƙur'ani wani irin tasiri a zuciya ta yadda idan shi ake karantawa zaka ji ya ratsa zuciyarka, idan ba shi ake karantawa ba zaka ji yana da lamin da wannan ba za ka ji ya maka kama da Alƙur'ani ba. Shine wa inna lahu lahafizun.